Assalamu alaikum. Ranar 26 ga watan 4 na 2020, wato kwana 8 da suka wuce, kwamitin da ke kula da ƙwazo na yaƙar wannan cuta da ake kira coronavirus sun zo sun yi min bayani cewa ga ranar, wato ran 26 ga watan 4, an ɗibi miyau da an sa wani na'ura da ake duba, ake sawa cikin hanci, waɗanda su ne ake ɗiba a je a duba ko mutum yana da wannan coronavirus ko ba da. Kuma suka ce min cikin sample ɗin nan 13 da aka ɗauka na mutum guda wani ɗan shekara 40 wanda daga Lagos ya dawo gida a Birnin Kebbi, an dawo da shaidar cewa lallai yana da wannan ciwo. Kuma wannan mutumin tun da wannan shaida tabbaci ya dawo an killace shi, yana wurin da ake kula da irin waɗannan da lalura ta samu. Wannan shi ne na farko da aka samu a jihar Kebbi. Kuma an zagaya inda waɗanda yake zama da su, musamman mahaifiyar shi da ƙanin shi, an ɗauki su ma nasu sample an kai. Amma alhamdulillahi ma ita mahaifiyar shi da ƙanin shi ba wanda ya kamu da wannan rashin lafiya. Shekaran jiya ran 1 ga wata kuma har wa yau an aiko muna shaidar cewa mutum na biyu a jihar Kebbi ya kamu. Chairman na wannan kwamiti ya yi wa 'yan jarida bayanin wannan abu da ya faru na biyu, musamman cewa wasu ma'aikata masu aikin lafiya da suke nan Kebbi suna da ɗan uwa wanda yake Sokoto, wanda shi kuma a can Sokoto yana zuwa asibitin Usman Dan Fodiyo University Teaching Hospital, inda har aka ba shi takarda cewa ya je inda ake kula da bincike na wannan cuta ta coronavirus, wato a Amanawa a jihar Sokoto. Amma abin ban mamaki, bayan an ba shi takarda, maimakon ya je can, sai wani ɗan uwan shi da yake nan Kebbi ya je ya ɗauko shi, ya kawo shi, da shi ɗan uwan shi na biyu, su biyun nan suka ɗauke shi suka kai shi Federal Medical Center Birnin Kebbi inda suke aiki. Bayan ya zauna A&E, wato wurin ajiye mutanen da suka shigo da gaggawa, aka shiga da shi, aka ba shi gado da cewa yana da ciwon shuga. Amma da rana ma'aikata da suke zagaye suke duba duk wanda baya da lafiya, masu hikima da basira suka gan shi, suka yanke shawarar cewa wannan ba shuga ba ne kawai, akwai alamar wannan cuta ta coronavirus. Saboda haka aka ɗibi sample ɗin shi kuma aka ce a kai shi inda ake ajiye waɗanda ake ganin alamar suna da wannan lalura. Amma duk da haka, 'yan uwan ga nashi sai suka ɗauke shi suka kai shi gida, wanda bayan 'yan awowi kaɗan ya rasu. Amma duk da haka, bayan ya rasu, da yake an ɗauki sample ne, sample ne ya dawo ya nuna cewa yana da wannan cuta ta coronavirus. Don haka duka waɗanda ya yi mu'amala da su ko waɗanda suka gan shi ko waɗanda suka kusance shi wajen su 29, sai da aka ɗibi sample ɗinsu aka aika Sokoto wajen test. Kuma mutum sample takwas cikin sample ɗin suka dawo da shaidar cewa sun kamu. Waɗannan mutanen bayan Allah da ba laifinsu ba ne, da aikinsu ne da wasunsu, ko kuma wajen neman lafiya ne suka je.
Ya ƙara sa aka samu yawan masu shaidar wannan cuta a jihar Kebbi. Don haka dole mu ƙara jinjinawa ma'aikatanmu na lafiya cewa su muka ɗora ma nauyin shiga gaba ga wannan yaƙi. Kuma muna ƙara kira, wannan lalurar da ta faru ya ƙara nuna muhimmancin kowa ya kula, kowa ya yi alkawari wa kanshi, ya ɗauka niyya, ƙarfafa niyya cewa zai yi abin da ya dace. Wannan ciwo ba ciwo ba ne wanda na ƙyamar mutum. Ciwo ne wanda in mutum ya killace kanshi ba zai, la'alla ga duk alama wani ba zai shafu ba, wani ko wata ba zai shafu ba. Shi kuma zai warke da yardar Allah. Don haka shi muke kira. Don haka da wannan ne yau kwamiti ɗinmu ƙarƙashin jagorancin shi chairman kuma kwamishinan health da duk 'yan kwamiti suka zo suka zauna da ni da mataimakin gwamna domin na farko mu ƙara musu godiya, mu ƙara jinjina musu, kuma mu ƙara ji daga gare su in akwai abubuwan da ya kamata mu ƙara kula da su. Kuma mun ji daɗin, mun gamsu da bayanan da suka yi mana da matakan da suke ɗauka. Sun ƙara ba da shawarwari waɗanda za mu bi, musamman shawarwarin tsanantawa ga cewa duk waɗanda suke shigowa jiha, duk da an ce a bar shigowa, to in sun shigo mun ba da umarni daga security za a ɗauke su a kai su inda za a keɓe su sai sun wasu kwanaki mun tabbatar da ba su da wannan ciwo. Na biyu kuma za mu tabbatar da duk wanda zai je wasu wurare, musamman irin su kasuwa da inda mutane ke taruwa, to lallai lallai sai ya sa wannan abin da ake rufe fuska da baki a gare shi, don yana rage yaɗuwar wannan cuta. Kuma alhamdulillah telolinmu na nan gida sun fara iya ɗinka waɗannan abubuwa, akwai su ko'ina kuma ba tsada gare su ba. Ba su kai tsadar katin waya da mutum ke saye ko mace ko namiji ba sa ma wayar shi. Kuma abu ne wanda wani zai iya siye ya taimaka ma wani da shi. Wannan kowa na da haƙƙi na ya taimaka ma wani. Kuma wannan ba wai ya hana waɗannan matakan da ake gargaɗi ba, kamar wanke hannu da sauransu, ba wai ana nufin a bar su ba, illa su ma a ƙara su. Na uku, waɗanda wannan lalura ta sama, gwamnati tana da wadatar taimaka musu, kuma za a taimaka musu don mun fahimci cewa shi kai ne zaman keɓe wannan lalura ne. Mutum ne aka ce ko mace ko namiji aka ce ta keɓe kanta sati 2, wata tana da ƙananan yara ko ma ba ta da ƙananan yara, tana da lalurorin yau da kullum ko kuma yana da lalurorin yau da kullum. Don haka kwamiti za su tabbatar da an ɗauki mataki na sa tallafi zuwa ga waɗannan ya gabata. Akwai tallafi da za a ba sauran jama'a, amma wannan shi za a fara ba muhimmanci. Kwamiti sun mana bayanin akwai wadatuwar wurin da za a keɓe mutane. Akwai wadatuwa, ba a cewa akwai wadatuwa don kowa duniya na fama da neman kaya na kula, amma dai alhamdulillahi a ko yanzu akwai waɗanda za a iya farawa da su, illa kullum za a ci gaba da ƙarawa da neman wasu. Saboda buƙatar kullum mu ji abin da kwamiti yake ciki, na ba da umarni cewa mataimakin gwamna daga yau ya rinƙa zama da kwamiti, ya jagoranci jin lalurorin da buƙatoci da abin da ake so gwamnati ta ƙara sa wasu su yi. Kuma daga ƙarshe, ina kira ga duk 'yan jihar Kebbi, za mu sake kira da haɗaɗɗiyar ƙungiyar malamai, mu ƙara yi musu godiya. Babu wanda yake so ya ga al'umma cikin ƙunci, babu wanda yake so ya tauye ma wani 'yancin shi. Amma abu ne in lalura ta zo muka haƙura da juna, muka yi haɗa kai da juna, bambanta takan fahimta. Amma duk da haka in muka bi abin da waɗanda Allah ya albarkata da ilimi na waɗannan lalurori, wato ma'aikatanmu na lahiya, shawarwarin da suka ba su,